Kada Allah ya ce al-yawma uhilla lakum at-tayyibat, ya ce a yau na halatta muku duk wani abu halal mai tsarki mai daɗi, wa ta'amul ladhina utul kitaba hillun lakum. Allah ya ce abincin waɗanda aka baiwa littafi halal ne gare ku, ko da bai sake cewa hillun lakum ba fa, magana farko ta isa, amma sai sake ƙarfafa ya ce hillun lakum. Malaman tafsiri suka ce abinci da ake cewa fa ba shinkafa su ba, dama shinkafa na halalci, ba doya da suka dafa ba, aka ce yankan da suka yi, abin da suka sa suka yanka, ma damar su za su yadda su ci, malamansu a addininsu sun yadda cewa wannan abin addininsu ya yarje musu su ci, in ya kawo ya baka za ka iya ci. Magana cewa to ai ita kanta Christmas da suke yi biɗa ce, ba ta a cikin addininsu, duk wannan kane wa kanka ta'annutanci ne. In sun yanka sun baka, in kana so ka ci ka ci, in ba za ka ci ba ka ce ba za ka ci ba kawai, amma kakka ce haramun. Duk wannan yana daga cikin zangayi na rashin ƙwarewa a cikin ilimi. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Waɗannan wasu 'yan ratse ne kawai na ɗan ratse fa na kawo mana misalai. Ire-iren waɗannan misalan a cikin fiqh ko wallahi tallahi suna nan da yawa. Idan ka je ka karanta littafin Al-Majmu'u Sharhul Muhazzab na al-Imam an-Nawawi, shi kan cewa yayi malaman fiqhun Shafi'iyya ma cewa suka yi ba ma wai Kirista yanka bunsurin shi da Kirsimeti ya baka ba, yace wannan kan ka ci abinka. Yace ranar sallah babba kai kanka kana da ragon layyanka baka iya yanka ba, ka kira shi yanka maka. Na fata an gane. Duk zangayi ne da rashin karatu, sai ka ji mutum yana cewa kin mushe. Duk zangayi ne, ba ka ci ka ja bakinka kai shiru kawai, kar ka ja wa kanka fitina. Fitina ba wai tsakaninka da su ba, tsakaninka da Ubangijinka. Allah madaukakin sarki ya taimaka.